Mai girma Malam Dikko Umar Radda, da ya ga irin abin arzikin da Architect Usman Murtala Banye yake yi, da kai shi ya buɗe baki ya ce ma al'ummar jihar Katsina, "Al'ummar jihar Katsina, ni babu ruwana, duk mutumin da ya kyautata muku kun sani. In ya cancanta da ku zuwa ku mai shi, in bai cancanta ba to ku za ku canza shi, kamar da ni ma cancanta ta ta sa aka zaɓe ni kuma na kai ga kujerar gwamna, kuma har yanzu in an tashi wurin waɗannan talakan zan koma. Da haka duk mai son kujera ta Rimi Charanchi Ɓatagarawa ya ma sake shiri ya je ya nemi talakawa."
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Group, kafar da ke yaɗa labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani, ni zan kasance da ku a cikin shirin Dandalin Siyasa. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da yake bawa al'umma dama domin zuwa su tofa albarkacin baki. A yau shirin ya samu baƙuncin Honorable Muktar Sani Abukur, inda za mu tattauna da shi akan al'amuran siyasa da suka shafi mazaɓar shi da jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Honorable, barka da kasancewa da mu.
Barkan muka dai.
So ga shi ka kasance da mu a cikin wannan shiri na Dandalin Siyasa inda muke gudanar daga nan ɗakin. Masu kallo sun ƙagu su ji da kai a cikin shirin.
Abin da ke tafe da ni a wannan kafar sadarwa taku mai albarka, jiya da daddare wajen misalin ƙarfe 12 na tashi sai na ga wani abu na yawo a kafar sadarwa cewa ɗaya daga cikin mutanen Rimi, wani Malam Abdullahi Nura wanda ake ce ma Ini, ya je yana roƙon mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya bai wa ƙaramar hukumar Rimi takarar kujerar Rimi Charanchi Ɓatagarawa. Abin da ya sa kawo har ma na zo na ga cewa ya kamata in ce wani abu akan wannan magana tashi. Tambaya da nake son in yi mashi ko kuma ma al'ummar ƙaramar hukumar Rimi tambaya, tunda gidanmu ne. Shi dai Ini na sani cewa ba ɗan jam'iyyar APC ba ne ba. Wata jam'iyya wadda ke da wani hoton kurege wanda shi ne chairman ɗinta na jiha. Kuma mu da ke Rimi, ward 10 da muke da ita, babu wata mazaɓa wadda ni Honorable Muktar Sani Abubakar ban santa ba, ko ban san tsarin jam'iyyar ba ma, ma'ana tsarin shugabancinta ba. A duk abin da ake cikin hukumar Rimi, ina ganin insha Allah ta'ala zan iya sanin 80 cikin 100. Yau da Malam Ini ya dawo jam'iyyar APC, to nan yake da damar da zai iya faɗin wa'in maganar ta cewa ya roƙi mai girma gwamnan jihar Katsina cewa ya tsaida ko kuma ya ba wa Rimi Charanchi Ɓatagarawa, ya ba wa Rimi takarar kujerar Rimi Charanchi Ɓatagarawa, ma'ana kujerar Architect Usman Murtala Banye. Kaga karan farko nan in ka duba wani shinge na daban ya mafi da shi, domin shi ba ɗan jam'iyyar ba ne ba.
To ba ganin shi yayi maganan ne ka kasanto shi na ɗan ƙaramar hukumar Rimi, ba wai na ɗan jam'iyyar APC ko wancan jam'iyyar.
A'a, ai abin da nake magana, in ya yarda cewa shi ɗan Rimi Local Government ne kuma ɗan siyasa ne, kuma abin da shi gwamnatin APC take yi ƙarƙashin jagorancin Honorable Muhammadu Ali Rimi da kuma mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda da kuma shugaban ƙasarmu Malam Bola Ahmed Tinubu, in har Malam Ini ya fahimci cewa wannan tsarin na jam'iyyar APC da kuma gwamnatin APC da take a kai, in har ya gamsu, to kamata ya buro wa'in jam'iyyar tashi wadda yake cikinta a yanzu, ya dawo cikin jam'iyyar APC, mu tabbatar da cewa ya je wurin chairman ɗin wakilin Ranhoshi, chairman ɗin Ranhoi ya ɗauko shi kawo ga party chairman na mazaɓar Rimi, sannan ya anshi katin jam'iyya. Mu ga chairman ɗin jam'iyyar APC, tunda akwai local, yanzu akwai local gama, akwai a matsayin shi na babban ɗan siyasa wanda shi chairman ɗin ma jam'iyyar ne. To mu ga chairman ɗin jam'iyyar APC na wannan mazaɓai ya miƙa ma Malam Ini wannan katin jam'iyya, sannan sai shigo sai magana a cikin gwamnatin APC. Da haka ne abin da ɗauka wani kamar ya daɓa ma cikin shuka ne a siyasa. Har in ina da jam'iyya, jam'iyyar na tana structure from A to Z, min alif ila ya.
A ce yana da akwai chairman na ward, akwai local government chairman, akwai state chairman, akwai zonal chairman, akwai waye, akwai waye, akwai waye a cikin jam'iyyar ta, har ya kasa tsaye da kansila a ita wa'in jam'iyyar tashi, ya dawo nan ya interfere a cikin jam'iyyar APC. To ni ina ganin cewa wannan karambanin da ya ɗauko yi ma Rimi ba nashi bane ba, domin ni a mahangata a ini business ɗin da yake zargi ne, amma ina ganin waɗanda ma suka turo shi ya yi magana, to ƙila can baya ina ji sun taɓa irin wannan maganar da shi ko kuma irin wannan faɗin siyasar da shi.
Ko baka tunanin ko yana shirye-shiryen dawowa jam'iyyar ne?
A to ai in yana shirye-shiryen dawowa jam'iyyar, muna marhaban da dawowa ta jam'iyyar APC, muna marhaban da dawowa ta, amma dai matsalar in ya dawo, shi kaɗai zai dawo? Tunda ai jam'iyyar da yake cikin suna ta tara, babu wata exco, babu wakilan rumfa, babu local government exco, amma dai chairman ɗin jam'iyya, shi chairman na jam'iyya na jiha. Ni yanzu in ka ce in faɗi ma chairman, ba san shi ba.
Na local government.
Na local government. Balantana na mazaɓar Rimi. Yau wa'in magana da ya roƙi mai girma gwamna ya ba Rimi Charanci ba ta ga amana, ya ba Rimi wannan kujerai. To je ka a ba Rimi, a ce a ba Rimi, yan an ba Rimi, wane ne za a hiddo wanda zai in takarai da ake sun Murtala Banye?
Kana so ka bayyana cewa duk ƙaramar hukumar Rimi babu wanda zai iya takara da
Ba wannan bane ba nake maka magana ɗan jira, kada ka halakar da ni. Abinda nake maka magana akai, Rimi muna da manyan mutane, amma manyan mutanen Rimi, critical stakeholders na ƙaramar hukumar Rimi, tun daga mai gidanmu Alhaji Salisu Mamman Continental, ya yadda ya amince cewa Architect Usman Murtala Banye mutum ne jajirtacce, mutum ne haziki, mutum ne wanda ke sauraron al'umma, mutum ne wanda yake share wa talakawan constituency ɗin shi hawaye, mutum ne wanda ke jawo ayyukan alkhairi. Tunda har mai gidan mu chairman stakeholder ya ce Architect Usman Murtala Banye mutum ne, jagora ne, shugaba ne, ya cancance jagoranci al'umma, wannan bawan Allah kuma ya ba da wannan shari'a a gaban ƙaramar hukumar Rimi, shi da ba ɗan jam'iyyar APC ba. Mai gidan mu ya ce Architect Usman Murtala Banye ya yi. Ni ina iya kawo ma bidiyon, ya faɗa ya yi. Duk wani wanda ke ƙaramar hukumar Rimi ya yarda da cewa Architect Usman Murtala Banye ya yi. To ka gaya mana wanda ba jam'iyya yake ba ya shigo ya ce wai a ba da takara ga Rimi, shi ya kawo ta ina? Ina ganin cewa abokina yana da kyau in ba, ko in ce yayana, abokina yana na siyasa, yayana kuma a wajen shekaru, a tsakani ga Allah ya koma ya tambaya, duk da can bayan abin da ya sa na kawo in magana na jam'iyya ta mai kurege. Ai mun yi takarar Rimi Charanci ba ta garawa. Ai mai girma gwamna Aminu Bello Masari, Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana, ni ne wanda aka kirawo mutum na farko. Mai girma gwamna ya ce a kirawo mashi Honorable Abubakar Suleiman Koro, a kirawo mai Turaji, a kirawo mai a chairman ɗin jam'iyyar APC, a kira mai Alaitani mai gari. Duka waɗannan mutanen muka haɗu. Mai girma gwamna Aminu Bello Masari ya ce mu je, tunda ana ta maganar Rimi, ku je ku hiddo. A lokacin mai girma gwamnan jihar Katsina na yanzu, Malam Dikko Umar Radda, a matsayin shi na dattijo mai jin maganar manya, mai girma gwamna ya ce mai, kai kuma ka bawa Rimi Charanci. Aka zo ni da ni aka zanna a ofis ɗin mai girma gwamna Aminu Bello Masari, aka ce a je a kawo wannan kujera a Rimi. Nan take ce mai girma gwamna, ni hidima ban yaudara, ina son in gama wannan kujera ba ta iya zuwa ƙaramar hukumar Rimi. Aka tashi aka ce ai zai yiwu, na ce a tafi. Ƙarshe zaɓen da aka yi, bashi bashi aka yi zaɓen wanda aka a zaɓi Honorable Hamza Dalhatu Batagarawa, bashi yan Rimi suka zaɓe shi, sai da aka gama aka basu ko 15,000 ne. To ita Rimi ba a yi mata dole.
Idan talakawa suka gano cewa wanda ke jagoranta su, wannan mutumin ya zamo yana abin da ya dace ma al'umma, to ba su kauce wannan layin. Kamar yanzu ne a ce za a yi mai talakan Rimi da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda. Ka yi kaɗan duk hayaniyarka a siyasa ka je ka soki mai girma gwamna a Malam Dikko Umar Radda a ƙaramar hukumar Rimi.
Ya zuwa yanzu kana bayyana cewar al'ummar ƙaramar hukumar Rimi ba su da buƙatar wani shugabanci na majalisar wakilai, kasantuwar irin ayyukan alkhairi da Usman Murtala Banye yake musu.
Ai a to yanzu ai abin da ya Rimi shi ya ɓata garawa, shi ya Caranci. Dukkanmu mutane ne, al'umma ce kwara ɗaya. Carancin nan ai Rimi ta hidda ta ko da wayanmu da hankalinmu aka raba, aka mu Caranci local government aka raba. To wannan rabawai wanda tsarin mulki ya bada a yi bai raba mu zumuncin mu ba na iyaye da kakanni. Da haka duk mu'amalar ɗan Rimi ke yi irin ta ce mu'amalar da ɗan Caranci ke yi. Har yanzu uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya. Ina fatan ka fahimce ni. Haka kuma ita Ɓatagarawa ai abokiyar hira ce, abokiyar mu'amala ce. Da haka shi wannan ɗan majalisai ai ɗan Rimi ne. Me yake yi a ƙaramar hukumar Caranci wanda bai shi a ƙaramar hukumar Rimi? Me yake yi a ƙaramar hukumar Rimi wanda bai shi a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa? Ai babu. Da inda ake taɓa son Murtala Ban ya je, kamar ya je da ya je kamar yana gidansu ne. Yadda ka san kashin sahe da ƙuda, haka yake da al'umma in ya shiga gari. Kada ka ce na yi magana banza, dan mu mutanen Imru'ul Qaisi ne, muna da balaga da sarf da munɗik, muna iya kawo misali wanda za a fahimta. Da haka idan aka tsun Murtala Ban ya shiga ƙaramar hukumar Rimi, za ka ga al'umma ƙaramar hukumar Rimi kaf sun biyo suna mai murna. To me wanda za a canza shi?
Wani kira ke gare ka ga mutanen da suke ta wannan kiraye-kiraye na mai girma gwamna Malam bai bawa ƙaramar hukumar Rimi dama a zaɓen majalisa?
To a kiran da nake gare su, su fahimci Malam Dikko Umar Radda adalin shugaba ne. Su fahimci Malam Dikko Umar Radda ɗan siyasa ne, grassroots politicians, mutum ne wanda ya san me ake ce ma siyasa. A lokacin da shi ma yana nema, bai dogara da kowa ba in ba Allah ba. Zuwa yayi yake lugu da saƙo, duk inda ake neman alfarma mai girma Malam Dikko bai ta yi nema. Da haka kuma shi mai girma gwamna su gane ina kiran, ina nusar da su, su gane shi cewa dimokuraɗiyya ake yi, bai taushe wani don wani. Shi yasa a wata hira na gaya musu cewa mai girma Malam Dikko Umar Radda da ya ga irin abin arzikin da ake Usman Murtala Ban yake yi, da kai shi ya buɗe baki ya ce ma al'ummar jihar Katsina, "Al'ummar jihar Katsina, ni babu ruwana, duk mutumin da ya kyautata muku kun sani, in ya cancanta da ku za ku mai shi, in bai cancanta ba to ku za ku canza shi, kamar da ni ma cancanta ta sa aka zaɓe ni kuma na kai ga kujerar gwamna, kuma har yanzu in an tashi wurin waɗannan talakan zan koma." Da haka duk mai son kujera ta Rimi Charanci Ɓatagarawa ya ma sake shiri, ya je ya nemi talakawa, ya ga in yana iya wasu da ake Usman Murtala Banye.
So a gurguje za mu rufe labulen shirin, zan so kai bankwana da masu
A al'ummar ƙaramar hukumar Rimi da Caranci da Ɓatagarawa, ni Honorable Muktar Sani Abukur ina mai kiran ku da cewa kar da a ruɗe ku. Yau ana cikin shekara ta biyu da kama wannan kujera. Wayannan can mutanen da suka bullo suna son su tado wannan magana takara, suna son arzikin da ake Usman Murtala Banye da abubuwan da yake na arziki na raba alkhairi ya dakatar da shi. Da haka baƙin ciki suke ma duk wanda ke ƙaramar hukumar Rimi da Caranci da Ɓatagarawa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya taimaki gwamnan mu Malam Dikko Umar Radda, Allah ya ƙara mashi lafiya, harkar tsaro da ya sa gaba Allah ya bashi nasara, mu kuma Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
So mun gode sosai, Honorable, da wannan dama da ka bamu na tattauna da kai a cikin wannan shiri. Masu kallo da bibiyar mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen tattaunawar a cikin shirin Dandalin Siyasa tare da Honorable Muktar Sani Abubakar, inda muka tattauna da shi akan wasu batutuwa da yake ganin wasu mutane na yi na kira ga gwamna Malam Dikko Umar Radda da ya bawa ƙaramar hukumar Rimi dama a zaɓen 2027 a majalisar wakilai. Ni Ibrahim Kabir Jani nake cewa ku zama lafiya.